وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحيا لساني.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin wannan jeren giya mai taken Ahadisul Akhlaq daga littafin Malam Abdulrazak ibn Abdul Muhsin Al-Badr. Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Wannan shine turmi na 15 cikin wannan jeren giya mai albarka insha Allah. Muna tattaunawa a cikin gaba ta shida ta wannan littafi inda malam yake magana akan rahmatul iyal, wato cewa daga cikin halaye na gari da suna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta karantar akwai tausaya ma iyali da yi musu rahama da nuna musu tausayi. Ya kawo mana wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke magana akan wannan babi. Za mu tashi inda yake cewa wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala دخلنا على رسول الله صلى الله عليه دخلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أبي سيف القين. Yace da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun shiga gidan Abu Saif, wanda wa kana zi'ran li Ibrahim alaihi salam, ya kasance mijin matar da ke shayar da ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ibrahim. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Ibrahima wa qabbalahu wa shamma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki ɗan nasa Ibrahim ya sumbace shi kuma ya rungume shi. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari a lamba hadisi na 1300 da lamba 3. Wa anil Bara radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadi'an al-Hasan ibn Ali ala atiqihi. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya Al-Hasan dan Aliyu akan dokin wuyansa. Wa huwa yaqulu, yana cewa Allahumma inni uhibbuhu fa ahibba. Ya Allah, ina ƙaunan wannan ɗa, Allah ka ƙaunace shi. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, yana cikin Bukhari a lamba hadisi na 3749 da Sahih Muslim a lamba hadisi na 2422. Wa anil Bara wa an Anas bin Malik, har ila yau daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, qala Anas yace ma ra'aitu ahadan kana arhama bil iyali min Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yace ban san wani mutum da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tausayin iyalan gidansa ba. Qala yace kana Ibrahimu mustarda'an lahu fi awalil Madina. Nabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ɗansa Ibrahimu gidan reno a can anguwar Awali gefen Madina. Fakana yantaliqu wa nahnu ma'ahu fayadkhulu al-baita wa innahu la yudakhkhanu. Sai kan shiga, wato yakan tashi daga cikin garin Madina mu raka shi har ya je gidan da ake renon ɗan nasa. Wa innahu la yudakhan, wani lokaci zai je ga an sanya turare a gidan. Wa kana zi'ruhu qainan, za kasance shi mijin matar da ke renansa ɗin makeri ne, saboda haka in ya je gidan akwai hayaki ma. Fa ya akhuduhu, sai yakan ɗauki yaron, fa yuqabbiluhu, ya sumbance shi, thumma yarji'u, sannan sai ya dawo. Qala Amru, Amru yake cewa wa innahu falamma tuwfiya Ibrahimu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Ibrahimu ya rasu sai manzo Allah ya ce inna Ibrahim ibni wa innahu mata fi thadi. Yace ɗana Ibrahimu ya rasu tun yana shan nono. Wa inna lahu lazi'iraini tukammilani rida'ahu fil janna. Allah zai bashi masu reno guda biyu wanda za su ƙarasa shayar da shi a aljanna. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan hadithi a cikin lamba ta 2300 da lamba 16. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول هما ريحانتاي من الدنيا. Abdullahi Umar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana akan Hassan da Husaini, yana cewa su ne ababe guda biyu masu sanyaya muni rai, su ne ‘ya'ya guda biyu masu sanyaya muni rai a duniyan nan.
Wato Alhassan wal Hussein radiyallahu anhuma. Wannan hadisi shi ma Bukhari ya ruwaito shi a cikin sahihinsa. Wa qaulul a'rabi tuqabbiluna sibyan fama nuqabbiluhum. Mun ji a baya an ba mu labarin wani ba ƙauye da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantan yara, ya ce ku wai kuna sumbantan yara? Ya ce wallahi mu ba ruwanmu da su a ƙauye. Qalahu mustaghriban, ya faɗa ne shi wannan ba ƙauye yana ganin abin wani bambara kwai, muta'ajjiban, yana mamaki, lamara an nasa yuqabbiluna sibyanahum, yayin da ya ga wato mutane suna ta wato abin nan suna ta sumbantan 'ya'yansu. Fasa'ala hadha su'ala, to shine yayi wannan tambayan. Fa huwa shi hasaba fahimihi amrun ajibun gharibun la yuf'alu. Shi yana ganin wannan abu ne wani abun mamaki, wani abun bambara kwai wanda bai dace a yi ba. Thumma akhbara an nafsihi wa an dhawihi faqala, sannan kuma ya ba da labarin shi ga yadda suke yi a tasu al'ummar, yayin da yake cewa fama nuqabbiluhum, ya ce mu ba ruwanmu da yara, ba ma sakin musu fuska, balantana har mai wasu bance su. Ai annana itadna Allah nuqabbila subyan, wato mu mun saba da haka. Wa yaf'aluna dhalika anafatan, suna yin haka dan tsare gida. Ka annahum yarawna anna taqbila subyani la yaliqu bi muqamihim, suna ganin sumbantan yara bai dace da matsayinsu ba. Wa anna fihi intiqasan liqadrihim, kuma suna ganin a cikin haka akwai rage girman darajarsu, suna ganin in suka yi haka sun jawo kansu kaskanci. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, saboda haka sai ma'aiki ya bashi amsa da cewa awa amliku an naza'a Allahu min qalbika rahma, ya ce to ai ba ni na sa Allah ya cire tausayi daga zuciyarka ba, na iya da kai. Ai la amliku daf'a zalika anka, ba zan iya hana Allah ya cire ba in Allah bai niyyar baka ba. Fa idza kana Allahu azza wa jalla qaddara anna ar-rahmata manzu'atun min qalbika fala amliku daf'a dhalik. Allah ya kaddara cewa rahama abin cirewa ce daga zuciyarka, ni kuma ba zan iya baka ba. Fal amru lillahi min qablu wa min ba'du, al'amarin yana wajen Allah tun da da kuma yanzu. Wa hadha fihi bayanu shana'ati hadha al-amri alladhi akhbara bihi hadha ar-rajul. Ce wannan yana nuna mana cewa wannan abin da wannan mutumin yake faɗi aiki ne na tir da Allah wadare. Wa annahu yatanafa ma'ar rahmati allati yanbaghi an takuna fil qulubi tijaha sigar, kuma cewa wannan ya saba da rahama da tausayin da ake fata ya zama wato ana yi ma yara ƙanana. Wa fihi tanbihun ila irtibat bayna al-batin wa zahir, kuma wannan yana nuna cewa akwai alaka tsakanin zuciya da kuma abin da ake gani. Zuciya mai tausayi ita ake gani tana aikin tausayi, zuciya mara tausayi ita ake gani tana aikin rashin tausayi. Ar-rahmatu wal qubla, ita rahama tana cikin zuciya, wal qubla wannan sumbata kuma a zahiri yake. Falamma qala ar-rajulu fama nuqabbiluhum hadha adh-dhahiru min amalihim, ya ce su ba sa sumbantan yara, wannan shine zahirin aikinsu. Wa huwa dalilun ala wujudi khalalin fil batin, kuma wannan yana cewa akwai wani tangarɗa a cikin zukatansu. Wa huwa intiza'ur rahmati min alqalb, shine an cire rahama daga zukatansu. Li'anna alqiblata lis-saghiri nabi'atun anir rahmati allati rahmati lahu allati fil qalb, domin sumbantan yaro yana bubbugowa ne daga abin da ke cikin zuciya na tausayinsa da ake. Yace wa man kana yasifu nafsahu bi annahu la yuqabbilu sibyanahu anafatan, wanda yake ganin shi baya iya sumbantan yara saboda yana tsare gida, fa hadha dalilun ala anna rahmata manzu'atun min qalbi, wannan yana nuna cewa an cire rahama daga zuciyarsa. Li'annaha law wujidat fi qalbihi wujidat atharuha, da akwai rahamar to da an samu burbushin abin da ke nuna ta a zahiri. Wa fil hadithi isharatun ila ma dalla alaihi qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma hadisin yana nuna mana wani abu da annabi ya faɗa a wani hadisi da ke cikin Bukhari da Muslim, da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala wa inna fil jasadi mudgha, ku saurara akwai wata tsoka a jikin jiki, idza salahat, wadda in ta gyaru, salahal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku sake saurarawa, wa hiyal qalbu, ita ce wannan gaba a jiki, ita ce zuciya. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Fal batinu Idza salaha bir rahmati wash shafaqati wal hanan wal ataf wujidat atharuhu. Zuciyar mutum idan ta zama ta gyaru, ta samu nagarta da rahama da tausayi da ƙauna da ja a jika, to za a ga tasirin wannan a fili. Wa min hadhihi al-athar taqbilu al-mar'i li subyani. Daga cikin alamar rahama da tausayi a zuciya, a ga mutum cewa yana sumbantan 'ya'yansa. Wa mislu hadha qissatul Aqra'i ibn Habis. Wannan yayi kama da ɗayan kissar da muka ji ta al-Aqra ibn Habis, inda mara annabi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu al-Hasan radiyallahu anhu faqal bil munasaba. Da ya ga annabi na sumbantar wannan yaro Hasan jikansa, sai yake faɗa ya ce inna li asharatan min alwalad, ya ce ni kuwa ‘'ya'yana guda 10, ma qabbaltu wahidan minhum, ya ce amma ban taɓa sumbantan wani cikinsu ba. Wato yayi bayanin shi irin rashin tausayin da ke tare da shi. Faqala da nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce man la yarham la yurham, wanda bai jin tausayin wani shi ma ba a tausaya masa. Allah bai tausaya ma wanda bai tausayin na ƙasa da shi. Ai idza lam yakun fi qalbil mar'i rahmatun bisbiyanihi fal jaza'u min jinsil amal. Idan ya zama a cikin zuciyar mutum babu tausayi, baya tausaya ma yara, to shi ma za a mai sakamako irin na wannan, shi ma ba za a tausaya mishi ba. Wal nata'ammal fi hadha al maqami linudrika idhama sha'anir rahmati fi maqami tarbiya wat ta'dib qaulullahi azza wa jalla, qaulullahi azza wa jalla. Dan lura da al'amarin tausayi ɗin nan, Allah ya ce babu laifi mu tsaya mu natsu mu kalli girman tausayi da rahama da aka ambata a cikin faɗin Allah cikin suratu Ali Imran, da Allah yake ba da labarin siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum. Saboda rahamar Allah, Allah ne ya sanya maka tausayi a cikin zuciyarka, sai ka zama kana da sassauci, kana da laushin hali ga mutane. Allah ya ce walau kunta faddan ghalizan, kuma da zaka kasance faddan mai ɗacin hali, ghalizan ghalizal qalbi, wanda yake da busasshiyar zuciya. Allah ya ce lam faddu min hawlik, da mutane duk sun watse sun baka waje. Ma a qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, ka hada wannan da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa inna ma ana lakum mithlul walidi li waladi, ni a wajenku kamar misalin mahaifi ne da 'ya'yansa. Kulawar da nake baku da tausayinku da sa ku a cikin raina da damuwa da damuwarku, kamar yadda ka san iyaye suna yi ma 'ya'yansu. Wannan hadisi na inna ma ana lakum, hadisin Ibn Majah ne a lamba hadisi na 313, Sheikhul Albani ya hassana shi. Malam ya ce ai annal asla fil walidi ma'a waladihi an yakuna rahiman bihim. Wato annabi yana nufin sallallahu alaihi wasallam, kamar da kuka san asalin al'amari tsakanin mahaifi da ɗa shine mahaifi ya kasance mai tausayin ɗa, wannan shine asali. Wali hadha, ce saboda haka ne fa inna jama'atan min al-mufassirin awradu hadha al-hadith ta hadhihi al-ayati fi siyaqi bayani ma'anaha wa idahi madluliha. An samu malaman tafsiri da suka kwararo wannan hadisi na inna ma ana lakum mithlul walidi, sun kawo shi cikin batu game da fassarar wannan aya ta bima rahmatin minallahi linta lahum, dan su nuni zuwa ga cewa wannan hadisi yana fassara wannan aya, wannan aya tana ba da ma'anar wannan hadisi, tambihan bidhalika ila izami sha'anin rahmati fi maqami ta'dibi wat tarbiya, kuma da nuni zuwa ga girman matsayin tausayi a wurin tarbiya da ladabtarwa. Wa annan tiza'ar rahmati min alqulub, da kuma cewa in dai aka zare rahama daga zakata, wa an yahilla mahallaha al'unfu, a ce kuma wato al'unf shine violence kenan, zafin hali, wa shidda da tsanani sun maye gurbin rahama. To irin wannan mujibun littafakkuki wa shiqa, zai jawo attafakkuk, tsatsagewa da rarrabuwa, wa shiqa zai kuma jawo tsiya da rashin arziki, kama sabaka, kamar yadda ya gabata. Wa hadha fihi bayanu anna man yuwaffiquhu Allahu azza wa jalla li rahmati abna'ihi fa inna dhalika mujibun li rahmatillahi ta'ala lahu. Wannan yana cewa kuma wanda Allah ya bashi dace gam da katar ya zama yana tausaya ma yaransa, to shi ma Allah ya so ya kama hanyar da Allah zai tausaya masa. Wa man la yarhamu la yurhamu, wanda kuma bai tausaya ma na ƙasa da shi, shi ma kada ya sa ran za a tausaya masa.
Malam ya sake cewa wa hadhihi rahmatu bil iyal walati minha takbilu al mar'i li subyanihi laha atharuha at-tarbawiyatu wan nafsiyatu ala tifli wa ala nasha'atihi wa bu'dihi an an-naz'ati al-udwaniyya. Wannan abin da ake rinawa na sumbantan yara yana da tasiri ga yara wajen tarbiyyarsu da wajen psychology ɗinsu da tunanin da ke shiga cikin zukatansu da yadda za su taso da kuma nisantarsu daga irin kasancewarsu wato masu ta'addanci wa shar da kuma kasancewarsu masu sharri. Wali haza, to don haka ne ja'a fi sunnati sahiha an nabi sallallahu alaihi wasallama alwasiyatu bil adl. Aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasiya bil adli bayna subyan, cewa a dinga yi ma yara adalci a tsakankaninsu, hatta fi qubuli, har wajen sumbantan kowa a sumbance shi, wa nahawiha, da ire-iren wannan, min dammin, kamar rungumar su, wa ijlasin fil hajari, da kuma zamar da su akan cinya, wa hamlin alal atiki, ko ɗaukan su akan wuya, wa nahawi zalika, da kwatankwacin wannan. Idan mutum da yara da yawa, duk yaran sai an yi musu irin wannan dan kar a bambanta su, dan kar wani ya ji cewa shi ba a san shi ko ba a kulawa da shi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna rajulan kana inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faja'a lahu bibnil faja'a ibnu lahu faqabbalahu. Wani mutum tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ɗansa ya zo wurin mutumin, sai mutumin ya sumbance shi, wa aqadahu ala fakhidi, ya zauna da yara akan cinya. Wa ja'atu bunayyatul lahu, sai kuma ga wata yarinya ita ma ta zo cikin 'ya'yan shi, fa ajlasaha bayna yadayhi, ita kuma sai zo da ita a gaban shi ko bai sata akan cinya ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ala sawaita bainahuma, me zai hana ka daidaita tsakankanin su? Kaga mu za mu ga wannan ai ba wani abu ba ne, amma wannan yana iya sanya wato yaran su dinga jin kamar ana bambanta su, su dinga cin cewa ba a ɗauke su guda ɗaya ba ko ana ba da fifiko ga wani. Wannan kuma yana iya tasiri ga psychology su muddin rayuwa. Wani hadisi ne sahihi, Albazzar ya ruwaito shi, a Shekul Albani ya inganta shi a cikin Sahiha, lamba hadisi na 2883. Malam ya ce warawa Ibn al-Arabi fi mu'jamihi wa lafzuhu. Ibn al-Arabi ya ruwaito shi a cikin mu'jaminsa a lamba hadisi na 1844. Shi ma Shekul Albani ya yi magana akan ingancinsa a waccan lamba ta 2883. Lafazin wannan kala ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisan wa indahu rajulun. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani mutum ya zo shi ma suna tare. Faja'a ibnu rajuli fa aq'adahu ar-rajulu fi hijrihi. Sai dan gidan mutumin ya zo, sai mutumin ya zo da shi akan cinyarsa. Wa ja'at ibnatuhu, sai ga diyarsa mace, fa aq'adaha ila laziki, sai ya zo da ita kusa da shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ala adalta bainahuma, me ya hana ka yi tsadalci tsakankanin su, ka daidaita su? Li'annahu in lam ya'dil bainahuma rubbama awjada bainahum hasadan aw ghillan aw naza'atin udwaniyya. Domin baka yi adalci tsakanin 'ya'yanka ba, da haka ake kirkiro hasada tsakankanin su ko wani kulli a cikin zuciyar wani ga waninsu, ko kuma ka sanya su zama violent, su zama wato masu tada zaune tsaye ko masu jiwa junansu ciwo. Malam ya ci gaba da cewa faminar rahmati bil abna al'adlu bainahum. So da haka yana cikin tausayin 'ya'ya a dinga yi musu adalci. Wal bu'du anil jawri wal haifi wal zulmi, da guje ma zalunci da karkata da ainihin mugunta. Li'anna al aba idza lam ya'dil baina abna'ihi awjada bainahum al adawata wat tahasuda wat tabaghuda. Idan uba baya adalci tsakanin 'ya'yansa, to yakan haifar musu da hassada ga juna da ƙiyayya da gaba. Wa in adala bainahum kana dhalika min a'zami asbabi tawaddihim wa tarahumihim wa barrihim bihi. Idan ko mutum yana ma 'ya'yan shi adalci, to wannan yana taimakawa wajen kaga sun zama masu ƙaunar junansu, masu tausaya wa junansu, kuma nan gaba za su yi masa biyayya shi mahaifin nasu. Rawal Bukhari fi sahihihi an Nu'man ibn Bashir anna abahu nahalahu ardan wa anna walidatahu talabat min abihi an yushhida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala dhalika. An-Nu'man ibn Bashir ya ba da labarin cewa babansa ya ɗauki gona ya ba shi kyauta. Sai kuma mahaifiyar shi take cewa to ni ina ganin ya kamata a je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kafa shi shaida dan kada wani rikici ya biyo baya. Shikenan ya ce falamma ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da je ga manzon Allah, qala la, sai annabi ya ce mashi a ataita sa'ira waladika mithla hadha, Shin duka 'ya'yanka ne ka ba su kyauta irin wannan? Qala la, ya ce a'a. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fattaqullaha wa adilu baina auladikum, ku ji tsoron Allah ku dinga yin adalci tsakankanin 'ya'yanku. A wata riwaya ya ce, la ashhadu ala jawrin, ni ba na shaida akan zalunci. Wannan riwayoyi duka guda biyun na Imam, ta farkon Imam Bukhari ne, ta biyun kuma Bukhari ne da Muslim. Wa fi riwayatin inda Muslim, a wata riwaya kuma daban ta Imam Muslim, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, manzo Allah ya ce, ayasurruka an yakunu ilayka fil birri sawa? Shin kana so a wayi gari dukkaninsu suna daidaituwa wajen maka biyayya? Qala bala, ya ce e. Qala fala idan, ya ce to kar kai kuma ka bambanta su wajen abin da zaka musu. In kana son kowa a cikin su ya maka biyayya, to kar ka bambanta su a wajen hidimar da zaka yi musu. Wannan riwaya ta Imamu Muslim ce a lamba hadisi na 1623. Malam ya sake cewa, fa hadha, kaga wannan bayanin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tahdhirun min alhaifi, jan kunne ne daga kada a yi karkata, wa zulmi min al, ko a dinga yin zalunci tsakanin 'ya'ya, wa bayanun lima yuwarrithuhu min al-uquqi wa adamil birri, da kuma cewa mutum bai adalci tsakanin 'ya'yan shi zai gadan musu da rashin biyayya iyaye, da rashin da wattaqato, da rabuwa da juna, wata hajur, da kauracewa juna, bainal ikhwan, tsakanin yan uwa, sai da duk wannan rigimar kai ka sababa ta kai mahaifinsu. Wantifa'u tarahumi bainahum, da kuma koruwar wato zumunta tsakankanin su. Galibi yara da suke samun kansu a cikin rigima irin wannan, za ga iyaye su suka institutionalizing din wannan rigima ta hanyar bambanta su a wajen kula ko makaranta ko kyauta ko rabu makamancin haka. Malam ya ci gaba da cewa, wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu kala, ja'a shaykhun yuridu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa abta al-qawmu anhu an yuwassi'u lahu. Wanda tijo ya zo yana so ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka samu dan jinkiri, ba a bashi damar ya shigo ba. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Yace wanda duk baya sanin darajar kankanin cikin mu, sannan kuma baya girmama babba a cikin mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan baya cikin tawagan mu, wannan ba irin mu ba ne. Malai ya ce rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya fitar da shi a lamba hadisi na 1919. Shehu Albani ya inganta shi. Wa an Amr ibn Shu'aib, daga Amr dan Shu'aib, an abihi an jaddihi qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, laysa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif sharafa kabirina. Wanda bai san ya tausaya wa na ƙasa ba kuma ya san mutunci da darajar mai daraja ba, to wannan baya cikin mu. Wannan ma rawahu Tirmidhi, shi ma Tirmidhi ya fitar da shi a lamba 1920. Fi hadain alhadithaini tahdhirun wa tarhibun min misli hadha al'amal. Wannan hadisai guda biyu suna jan kunne, suna tankiya, suna hana irin wannan aikin na rashin sanin wato darajar babba da rashin mutunta kankani. Ala wa huwa adamun rahmati bisigar, shine aikin rashin tausaya ma yara. Wa wasfu man kana kadhalika bi laysa minna, aka ce kuma wanda duk yake irin wannan baya cikin mu. Wa hadha yadullu ala khuturati hadha al-amr, wannan na nuna wato al'amari ne mai hadari sosai. Wa annahu fi'lun shani'un shadidul khutura, kuma aiki ne mai matsakar wahala, mai hadari. Wa min latifil amthilati wa jamiliha fi rahmati bisigari wa mulatafatihim ma rawahu Abu Hurairah radiyallahu anhu. Yace daga cikin misalai mafiya ban mamaki masu kawo siga mai ban sha'awa game da tausayin yara da tausasa musu, Abu Hurairah ya ruwaito cewa qala sami'a udhnaya hatani wa basura aynaya. Yace kunnuwan nan nawa da idandunan nan guda biyu nawa, kunne na ya ji, idona ya gani. Ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah, akhadha bi yadayhi jami'an a bi kaffai al-Hasan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa hannayen shi gabaki ɗaya, ya kama hannayen Al-Hasan aw Al-Husain salawatullahi alaihi, wa qadamaihi, da kuma kafafunsa, ala qadami Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hannunsa akan hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafafun shi akan kafafun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa, arqa Arqa, qala farakiya ko irqa. Annabi ya kama shi ya ce hau, sai yaron ya hau, hatta wada qadamaihi ala sadri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har ya sa kafar shi akan ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce mashi iftah faka, ya ce buɗe bakinka. Thumma qabbalahu, sannan ya sumbance shi. Thumma qala, sannan ya ce Allahumma ahibba fa inni uhibbu, Allah ka ƙaunace shi, ni na ƙaunarsa. Rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, Adab al-Mufrad, lamba hadisi na 249. Fa hadha limbisat, kaga wannan sakin fuska da sakin jiki da annashuwa, ila sigari, ga yara ƙanana, wa muda'abatihim, da yin wasa da su, wa mu'anasatihim, da jansu a jiki, wa idkhalis sururi alaihim, da shigar da ala qulubihim, da shigar musu da ainihin wato da dasa musu farin ciki a cikin zukatansu. Yuthmiru fihim hubban lil kabir, wannan zai sa su dinga ƙaunar babban, wa tawqiran, su dinga ganin girmansa, wa ihtiraman, su dinga girmama shi, wa qabulan, kuma ya karɓa a tsakankaninsu. Wa shattana baina hadha wa baina man yaqulu, kaga akwai bambanci mai yawa tsakanin wanda ke kwanciya yaro ya hau kansa, wanda ke wasa da yaro ya guje-guje, da kuma wanda yake cewa inna li asharatan min alwalad, ce ni ‘ya'yana sun kai guda 10, ma qabbaltu wahidan minhum, ma ban taɓa sumbantan ko ɗaya ba. Kaga suna wato hannun riga suke. Waqad kana sallallahu alaihi wasallama ya'khudhu as-sabiyya fi hijrihi wa yatalattafu bihi. Nabi sallallahu alaihi wasallama yakan ɗauki yaro ƙanƙani ya ɗaura shi akan cinyarsa ya ta wasa da shi, hatta inna minhum man yabulu ala thawbi, wani ma har yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fitsari akan suturar sa mai albarka, fala yu'athiru fihi dhalika, wannan bai sa ya canza mu'amalarsa da yara, wala ya tagayyaru, bai canzawa, wala yaghdabu, baya yin fushi. Wa mu'mil mu'minina wa ummi Qais binti Mihsan radiyallahu anha annaha atat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ibn laha lam ya'kul at-ta'am. Wannan mata ta zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗanta wanda bai fara cin abinci ba, mai shan nono. Fa wada'athu fi hijrihi, ta ɗaura shi akan cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa bala, yaro kawai sai ya fitsari. Falam yazid ala an nadaha bil ma'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, ce ke kin zo da yaro ba pampers, kin zo da yaro ba napkin, yawa mutane fitsari kaza ka, bai ce wannan ba. Babu abin da yayi illa kawai ya ɗebi ruwa ya zuba. Wannan hadisi a cikin Sahih Muslim a lamba ta 287. Wa ana Aisha radiyallahu anha qalat utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi sabiyyin, da wani yaro wanda yaro ne kankani, yarda'u, yana shan nono, yaro ne mai shan nono. Fabala fi hijrihi, yawa annabi fitsari akan cinya. Fada abi ma'in, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ya ce a kawo masa ruwa. Fasabbahu alaihi, sai ya zuba akan wannan a ainihin jiki na shi, ya tsarkake jikinsa. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantan yara cikin tausasawa, cikin ainihin wato darajtawa da rashin fushi. Saboda haka wannan ita ce mu'amalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yara ta wannan ɓangare. Ina ganin kuma bari mu sa alamar tsayawa a nan, saboda gaba ce zai ƙara mana magana sabuwa akan wani abu kuma cikin ababen da suke wato siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda yake mu'amalanta yara da su, wanda kuma suke abin koyi a gare mu. Allah Ubangiji ya samu dace. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.